Akwai bambancin and a maths da kuma or har a computer ma. In kana bibiyan class ɗinmu na programming, na yi wannan bayanin sosai. A programming, and shine haka, or kuma shine haka a C++. Zan yi bayani akan su ma yanzu saboda ku gane bambancin. A uku zai iya shiga cikin 12 babu ragowa. In uku zai shiga cikin 12 babu ragowa, to uku zai shiga cikin 903 babu ragowa. A cikin wannan bidiyon kuma za mu kalla yadda ake gano, akwai wani abin da ake kiransa divisibility test. Bari rubuta ku kalla. Kai, a ba 6 bane, kamar 7 ne ko? 7 ne ina ji ko? Yeah, I think 7. So yanzu anan sai mu ce divisibility test. Ku yi haƙuri fa da rubutun. So divisibility test wani hanya ne wanda ake gane idan number zai iya shiga cikin number babu raguwa. Yanzu misali, in na tambaye ka na ce maka huɗu zai shiga cikin 118, kanka eh ne ko a'a? To ta hanyar divisibility test za ka iya gane cewa in ɗaya zai shiga cikin, bari mu kalla. Farko shine, ya ake a gane cewa ɗaya zai iya shiga cikin number? Shi ɗaya bai da problem, ɗaya zai iya shiga cikin kowane number a duniya. Duk wani number da ka sani a duniya, in ka ɗauko number ka ce divide by 1, amsan shine wannan number ɗin. Ba zai baka amsa da point ba. So baka da case da 1. So ya ake yin na 2? Bari mu yi na 2 anan. Idan kana so ka gane cewa biyu zai iya shiga cikin number, dole ƙarshen number ya zama 0 ko 2 ko 4 ko 6 ko 8. In dai ƙarshensa bai zama ɗaya daga cikin wayannan ba, to biyu ba zai iya shiga cikin wannan number ba. Yanzu misali, idan aka rubuta maka number haka, in aka tambaye ka biyu zai iya shiga cikin wannan number, biyu zai bar ragowa. In aka ce zai bar ragowa, to shine ba zai iya shiga ciki ba. In ka danna 853 divide by 2, zai baka wani abu a calculator da point point wasu burbuɗi. So shine ma'anan ba zai iya shiga ba kenan, zai bar remainder. So yanzu a nan wajen, tun da ƙarshen sa ya zama 3 kuma babu 3 a cikin wa'innan, so biyu ba zai ba. Idan ka rubuta 9 7 6 kuma, tun da ƙarshe ya zama 6 kuma ga 6 a cikin jeren waɗannan, to yana gwada cewa in ka raba number nan da biyu zai shiga babu ragowa, ba zai baka amsa da point a calculator ba. So duk ƙarshen number in dai kar ka damu da farko fa, baka da case da farko, baka da case da biyu, na biyu kenan. Case ɗinka a na ƙarshe ne, the last one. So in dai na ƙarshen ka ya zama one of these numbers, to biyu zai shiga cikin sa babu ragowa. Divisibility test ɗin 2 kenan. Bari mu kalla na 3 kuma. Ya ake gane cewa uku zai iya shiga cikin number? Ana iya gane cewa uku zai iya shiga cikin number idan ya zama cewa in kai summing na digit ɗin number, amsan uku zai iya shiga cikinsa. Bari ku kalla misali. Idan aka rubuta misali yanzu ana haka, aka rubuta 102, wannan number shine 102 ko 102. Idan ina so in gane cewa uku zai shiga cikin wannan number ko ba zai shiga ciki ba, kun san ya zan yi? Sai in yi haka, sai in ce 1 plus 0 plus 2. 1 ɗin nan shine digit na farko anan, wannan kenan. 0 nan shine wannan, 2 ɗin nan shine 1 plus 0 plus 2. Amsan da ya ba menene? 3 ko? To shin uku zai iya shiga cikin uku? Idan uku zai shiga cikin uku, to uku zai shiga cikin 102 babu ragowa. Misali na biyu, misali in aka baka 9 0 3, dan yi har misali na uku ana, sai ka ce 9 plus 0 plus 3, amsan da ya baka menene? 12 ko? Sai ka tambaya, uku zai iya shiga cikin 12 babu ragowa? In uku zai shiga cikin 12 babu ragowa, to uku zai shiga cikin 903 babu ragowa. Wannan zai taimaka maka sosai. Kana ganin nan ba ka san me zai shiga cikin sa, me ba zai shiga ciki ba. Misali na ƙarshe a wannan na ukun, bari mu sa 930 ko kuma 930.
So anan sai mu ce 9 plus 3 plus 3. Kun ga nan 12 ne ko? Ga 15. Uku zai shiga cikin 15 babu ragowa. Idan uku zai shiga cikin 15 babu ragowa, to uku zai shiga cikin 933 babu ragowan ko ɗigo. In kai 933 divide by 3 a calculator, zai baka number da bayi da point. Bari mu duba na 4 da 5 da 6, sai mu tsaya a 6. Sai muka zo next video mu, sai mu ɗauka sama, sai mu kai zuwa 10, sai mu yi birki a can da mu tsaya. Muka rubuta 4 haka, ya ake a gane cewa huɗu zai iya shiga cikin number babu ragowa? Shi kuma condition ne. Condition din shine wai if the last two digit ko is divisible by 4. Wai idan last two digit din number, idan nambobi guda biyu na ƙarshen number, ka ɗauka an baka number ne guda uku, sai ya zama cewa nambobi guda biyun ƙarshen nan huɗu zai shiga cikin su, to albishirinka, huɗu zai shiga cikin number duka, no matter what a nan wajen. Yanzu misali, idan ka rubuta haka 5 1 6, so yanzu wannan number, kun ga yadda muka haɗa shi a nan hakan nan, is divisible by 4. Nambobi guda biyun ƙarshen nan, 16, huɗu zai shiga cikin 16 babu ragowa. To huɗu zai shiga cikin number dukkan su ba ragowa. Duk abin da kai ta ƙarawa nan wajen, in da ka ƙara 9, ka ƙara 4, ka ƙara 8, ka ƙara 5, dukkan number nan har ƙarshen nan huɗu zai shiga cikin sa babu ragowa. In ka rubuta number ka sa divide by 4 a calculator, ba zai baka number da point ba. Abin da ake nufi kenan. So misali, yanzu za mu iya gwada division na wannan. In ka rubuta 5 1 6 haka divide by 4, farko zan iya cewa bari rage su da biyu. Biyu zai shiga cikin nan sau biyu da ragowan ɗaya, zai shiga cikin 11 sau biyar da ragowan ɗaya, zai shiga cikin 16 sau takwas ko? Sai in ce biyu zai shiga cikin nan sau biyu. Shikenan, na rage namban farko da biyu, biyu ya rage, biyu ya rage. Sai in sake raba shi haka. Biyu zai shiga cikin nan sau ɗaya, biyu zai shiga cikin nan sau biyu, zai shiga cikin 18 sau tara. So in kai 516 divide by 4, amsan da zai baka wannan amsan da ya calculate. Kun ga number ne ba point. So yanda ake gane huɗu zai shiga cikin number kenan, in dai last two digit din, nambobi biyun ƙarshen sa, ya zama cewa huɗu zai shiga babu ragowa, to kaf number ko me a bayan nan in ma aka sa maka, bari dai in shiru, bari mu ci gaba. So yanzu bari mu kalla na 5 kuma. Test of divisibility na 5 shi kuma shine idan ƙarshen number me wannan 5, yawwa, mistake, nan wajen video 8 ne, wannan video 8 ɗinmu ne. So yanzu anan, if the last digit of a number is 0 or 5, then the entire number, in ƙarshen digit, misali kana number haka, sai wannan shine last digit, sai ya zama 0 or ko 5 kenan. In nan ya zama 0 ne ko kuma 5 ne a ƙarshe, to biyar zai shiga cikin number gaba ɗaya ba raguwa. Misali haka, 8 7 0, biyar zai shiga cikin number nan ba ragowa. Ga wani number, ga wani misali nan, 5 4 5, ƙarshen sa 5 ne, to biyar zai shiga cikin number babu raguwa. In dai ƙarshen, the last one, ya zama 0 ko 5, to 5 zai shiga cikin number babu raguwa. Na yi guda biyar ɗin farko ko? Saura 6. Bari mu duba na 6, sai mu tsaya na 6 a wannan bidiyon, kar bidiyon ya tsayi. Shi kuma na 6 yana da ƙa'ida shi ma. Idan biyu zai shiga cikin number babu ragowa, kuma uku ma zai shiga cikin number babu ragowa, to yana gwada cewa shida ma zai shiga cikin number babu ragowa. Shikenan, kun san me yasa aka ce 2 da 3? Dalilin shine biyu sau uku shida ne, 2 times 3 6 ne. So tunda 2 times 3 6 ne, idan number ya zama cewa biyu zai shiga cikinsa babu ragowa, uku ma zai shiga ciki babu ragowa, to shida ma fa ogan zai shiga ciki babu ragowa. Hope kun gane wannan. So bari mu haɗa irin wayannan nambobin. Mun san da cewa idan ka rubuta number kamar haka, haka, Wannan number biyu ba zai shiga cikinsa ba. Mun sani dalili shine ƙarshen sa ba even number bane. Even numbers su ne number da ƙarshen su ya zama 2, 4, 6, 8, 0. Wayannan su ne even number. So biyu ba zai shiga cikin wannan number ba. To tunda biyu ba zai shiga cikin number nan ba, duk yadda za ka yi shida ba zai shiga cikin wannan number ba. Bari mu gwada kirkiro wani. Biyu zai shiga cikin number nan. Me yasa biyu zai shiga? Saboda ƙarshen sa 2 ne. Ga 2 a nan kuma. Tun da ƙarshen sa ya zama 2 kuma ga 2 a nan, to biyu zai shiga ciki babu ragowa. To an wuce test na farko. Saboda test ɗin, kar ku manta, and aka ce. Akwai bambancin and a maths da kuma or har a computer ma. In kana bibiyan class ɗinmu na programming, nayi wannan bayanin sosai. A programming and shine haka. Or kuma shine haka a C++. Zan yi bayani akan su ma yanzu saboda ku gane bambancin. A na 5, in ba ku manta ba, na ce 5 shine zama divisible by 5 or 0. Me bambancin 5 or 0 da kuma 2 and 3? Akwai bambanci fa. Zan yi bayanin su. Amma yanzu bari in gama da nan tukunna. To yanzu mun gano cewa biyu zai shiga cikin number nan. Haka ne? Bari mu duba, to uku kuma zai shiga ciki? Yanda ake gane uku kuma zai shiga cikin number, sai ka ce 3 plus 1 plus 2. Idan ya baka number da uku zai shiga ciki. 3 plus 1 4. Haka ne? 4 plus 2 6. Uku zai shiga cikin shida? Eh, uku zai shiga cikin shida. Therefore uku zai shiga cikin 312 babu ragowa. So yanzu na gane cewa biyu zai shiga cikin 312. Ga number nan 312. So na gane cewa uku, na gane cewa biyu zai shiga cikin 312. Na gane cewa uku zai shiga cikin 312. To alamu na gwada cewa shida ma zai shiga cikin 312 babu ragowa. Kun gane karatun? Ina ce in biyu zai shiga ba ragowa, uku ma zai shiga babu ragowa, to shida ma fa zai shiga babu ragowa. Shi shida yana iya sa kai ne idan wayannan ka'idodi guda biyun suka cika. Biyu ya shiga, uku ya shiga, to shi ma dole a basa dama ya shiga. Wannan shine na 6 kuma zai zama last a bidiyon nan. Bari in yi magana akan wannan. Me bambancin and da or a maths? Maths shine programming din fa, shine computer din. So bambancin and da or shine idan aka ce maka or, ana nufin ko ne. Ɗan shekara 15 ya shigo ko kuma ɗan shekara 20. In ɗan shekara 15 ya shigo babu laifi. In ɗan shekara 20 ma ya shigo babu laifi. Shine kalman or. Or shine ɗaya a cikin su, ɗaya tabbata. Ko biyar ya tabbata ko zero ya tabbata babu laifi. Ko kuma duka biyu masu tabbata. In wannan ya zama gaskiya, to wannan ma gaskiya, ko wannan bai tabbata ba, ba laifi. In kuma wannan ya zama ba gaskiya ba, wannan ya zama gaskiya, ba laifi. A or kenan. Amma a and, idan aka ce ana neman ɗan shekara 15 kuma ɗan arewa, to wannan kalman kuma yanzu ya zama guda biyu. Wannan kalman da aka yi fassara shi a kuma ne, kuma wannan kuma ko. Idan ɗan shekara 15 ya zo ba ɗan arewa ba, neman shi ba shi ake nema ba. So ka'idan shine sai ka cika wa'innan condition ɗin guda biyu, ka zama ɗan shekara 15 kuma ka zama ɗan arewa, misali kenan. So and, in wannan ya zama gaskiya wannan bai zama gaskiya ba, akwai damuwa. In wannan ya zama gaskiya wannan bai zama gaskiya ba, akwai damuwa. In fact, a computer kan ma, idan computer ya gwada na farko ya kalla ba gaskiya bane, baya ma zuwa ya duba wannan, bare zuwa, saboda ya san bata lokaci ne kawai, ko ya zama gaskiyan ma damuwa ne. So haka yake aiki. So wannan and da or kenan. Har a kalman turancin ka lura, anan and nasa, a na 5 kuma or nasa. Shi wancan ko ne, ko ya zama ƙarshe biyar ko ya zama ƙarshe 0, to biyar zai shiga cikin number nan, kuma biyu zai shiga, kuma uku ma zai shiga, to shida ma zai shiga. So in ka ji daɗin wannan logic video mun, ka mana like, ka yi subscribing, ka yi comment, most important. Kuma ina so ka gane min wannan number a cikin wa'innan nambobin, na farko, na biyu, na uku. Wannan number, wani number ne zai shiga cikin sa babu ragowa? Duk number da za shiga cikin sa babu ragowa daga ɗaya zuwa shida, ka rubuta min. Sa'an nan wannan number ma, sai kuma wannan number. Mun gode.